وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، أهديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sabi. Kuma in ba manta ba, rana ce da muke karatu a cikin Alkur'ani mai girma. A yau za mu tashi a sura ta 53. In an tuna da kyau kuma, wato sura ta, alhamdulillah, ya hadikumullah. In an tuna da kyau, sura ta 53 ana kiranta Suratun Najimi, kuma mun karanta ayoyi 44 a ciki. Yau za mu tashi a aya ta 45. Kuma a jiya mun fara magana akan halittan ɗan adam, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci auratayya tsakanin mutane. A yau za mu ci gaba inda za mu gano alaƙar halitta ta farko da kuma ta ƙarshe. Wato za mu tashi aya ta 45 kenan. Wa annahu khalaqa zawjaini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
min Wato shi Allah Tabaraka wa Ta'ala a nan yana gaya mana cewa wa annahu khalaqa zawjaini zakara wal unsa, lallai shine ya halicci azzaujaini, nau'i biyu, aure mates guda biyu, azzakar namiji, wal unsa, min nutfatin. Ya fara wannan halitta ne daga ɗigon maniyi. Nan an dawo tsakiyar halittar, ba farkon halittar ba. Farkon halitta, 'yan uwa, Allah bai halicci mutum daga maniyi ba. Farkon halitta Allah ya halicci mutum ne daga yumɓu. An halicci Annabi Adam daga yumɓu. Wannan shine farkon halitta. Amma nan an ƙyale farkon halitta, an dawo tsakiya ne, wato don ana magana Da 'ya'yan Annabi Adam, jikokin Annabi Adamu, yanzu da su ake magana. Domin a tuna mana cewa wannan halitta fa ba yanda za a yi ta zama a banza, a haka nan kawai babu manufa. Za mu samu a nan gaba Suratul Qiyama, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake tambayan ɗan Adam, a ya hasibul insanu.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Summa.
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Faja'ala.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Alaisa.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Mauta. Wato a can za mu samu Allah ya yi tambaya ne, ya ce a ya hasibu. Kaga shi ba haka ya karanta ba, shi ya ce a ya hasabu, saboda muna da bambanci. Ni malami na Warshu, shi kuma malamin Hafsu. Eh? A'a, malamin malaminsa wanda yake koya masa kira'a, shi yana karatun Hafsu ne, kuma da na zo ina karantar da shi ban tilasta mishi ya bunawa ba, ka gane? Saboda 'yanci. Ni na ba wa 'ya'yana ma 'yanci, kowa ma ina ba shi 'yanci, ba ruwana da tilasta maka. Wato ana karantawa a ya hasabu, kuma ana karantawa a ya hasibu, amma ma'ana ba ta canjawa. A ya hasibul insanu an yutraka sudan, yanzu wai mutum yana nufin a ƙyale shi nan haka kawai yayi abin da ya ga dama? Allah ne yake tambaya. Ɗan adam yana nufin a ƙyale shi ba dokoki? Shi yasa ko a setup ɗin al'umma, society, zamantakewa a gari ko a jiha ko a ƙasa, in ka ga harkoki sun taɓarɓare, an kasa cin gaba, to mutane sun koma ne suna rayuwa haka nan babu doka. Idan akwai doka da tsari, system yana aiki, ƙasa tana tafiya gaba ne, tana ci gaba ne idan akwai doka, in kowa zai bi doka. Amma idan aka ce babu mai bin doka sai ran da za ta amfanar da shi, to ƙasa ba za ta ci gaba ba. Kuma wannan shine abin da yake faruwa da ƙasashen Afirka da dama, musamman Najeriya. Ba a tsara dokoki. Na sha muku misali da abin da yake faruwa a wasu ƙasashe na bin doka. Na taɓa gaya muku yadda ake tuhuman Donald Trump. Yanzu haka ana maganan tsohon shugaban Amerika, ana maganar ma a sa masa doka ya daina yawan maganganu a Twitter. Ana cikin maganar yanzu. Kwanakin baya Prime Minister Birtaniya, ƙasar da ta muku mulkin mallaka, ɗan sanda ne ya zaunar da shi yake ce masa, kai yanzu kana ganin cewa ƙasar nan tana da dokoki biyu ne, ta talakawa daban, taka daban, za ka karya dokar ƙasa? Yana prime minister, ya yi abin da ba daidai ba, ake nuna masa cewa ƙasa ta fi shi, bai isa ba, bai kai ba in ana maganar ƙasa. Ko kuma yanzu abin da yake faruwa da ku, wasu sun fi ƙarfin ƙasar, wasu sun fi ƙarfin doka. Babban misalin da zan muku kowa ya gane shine halin da ake ciki. Me ya kawo muku tsadar rayuwa ta kwana-kwanan nan? Ba cire subsidy ba? Me babban dalilin da ake bayarwa akan maganan cire subsidy? Cewa wasu suna almundahana da shi. A to in suna almundahana da shi, me ya kamata a yi? A kama su, a karya su, a nuna musu doka ta fi ƙarfinsu. To amma ina, sai aka ce sun fi ƙarfin doka, ba za a iya taɓa su ba, sai dai kai a daina amfanar da kai.
Da haka ɗan adam ba zai yiwu ya zauna sudan babu doka ba. Dole ne ɗan adam ya bi doka. Dole ne doka ta zama, ai dalilin da ya sa ma aka sa mata suna doka da Hausa kenan. Saboda me? Saboda in kai kusa da ita sai ta doke ka. Haka ake kira doka, 'yan uwa. Kuma ba ƙasar da za ta ci gaba babu doka. Da haka a dawo, in ana son Najeriya ta ci gaba, a dawo kawai kowa ya zama daidai a gaban doka. Shi ya sa ma idan ka je kotu, duk wata kotu a duniya, in ka dubi ƙofarta, abin da za ka gani shine alamar adalci, ba sani ba sabo. Menene alamar adalci ba sani ba sabo? Za ka ga mace idan ta ame a rufe, ba ta san kowa ba kenan, ba ta ganka ba ma balle ta gane ta taɓa saninka. Sannan hannunta akwai mai mizani, ma'auni. Kawai a auna, in yayi daidai ka kuɓuta. Sannan ɗaya hannun kuma akwai mai takwabi, in mizanin nan bai yi daidai ba a fille ka. Kuma wannan karkace ya saba wa addini, a'a, addini ne ya ce Arrahmanu allama alquran, khalaqal insana allamahul bayan, ash-shamsu wal qamaru bi husban, wan najmu wash shajaru yasjudan, was samaa rafa'aha, sai ya ce me? Wa wada al mizan. Allah ya ɗaga sama sai ya sa mizani. Sama da kake ganinta, in ba mizani, in ba adalci, ba za ta tsaya ba. To ya za a yi ƙasar ku ta tsaya ba adalci? ‘Yan uwa, dole ne a samar da adalci a ƙasar nan in ana so ƙasa ta zauna lafiya, in ana so ƙasa ta ci gaba. A yi hasabul insanu an yutraka sudan. Yanzu mutum wai so yake a ƙyale shi kawai babu doka. Allah ya sa doka, ku bi dokar Allah ku zauna lafiya. Kun zauna kun tsara dokoki wanda za su zaunar da ku lafiya, to ku bi su ku zauna lafiya. Kar kuma ka ce mun a'a, ai mu ba ruwanmu da constitution. To ai bala'i na farko kenan, bala'i na farko kenan ka ce ba ruwanku da constitution. Sai me? Me yasa aka yi constitution din? Saboda Allah ya kera Najeriya, ya yi ta, ya kaddara mu zauna ga Kirista, ga Musulmi, ga ma wanda shi bai yadda da Ƙur'ani ba, bai yadda da Bible ba, ya ce shi addinin gargajiya yake yi, tsafi yake yi, akwai su. Kuma sai Allah ya ce mu zauna tare. To shine kakanninmu suka ce to a zauna a tsara dokoki da za mu zauna lafiya. Shine fa constitution din. So daka in kana ganin akwai dokar da ta saba wa addininka a constitution din, fito ka ce mana section kaza ba a yadda da shi ba, kuma ka aika da wakilai majalisa su je su jawo, su tattauna, su yi magana, su ce ba mu yadda da sashi kaza ba saboda kaza da kaza. Su bi tsarin da aka yadda za a tafi, tsarin demokuraɗiyya, a canja dokar. Amma in ba haka ba, wannan binding ne akan kowa don a zauna lafiya. Daka Allah bai bar mutane kara zube ba. Don haka ko gidanka ne ka ce ka ga an kasa zama lafiya, ana zaune zaman marina ne, babu dokoki a gidan, babu mai faɗa a ciki aji, babu mai tsawatarwa, shi yasa 'ya'yanku suke lalacewa akan titi, suke ɗaukan makami, saboda kun ɗauka za a iya samar da iyali sudan haka nan, babu tsari, ba doka, ba mai tsawatarwa da yaro. To Allah ya ce ɗan adam shin an halicce shi ne sudan haka kawai ba wani tsari? Alam yakun nutfatan min maniyin tumna, kuma ana karantawa yumna kamar yadda aka shine kira'ar mafi yawa. Ashe ba bai kasance ɗigon maniyi ba ne shi wanda ake ɗigawa a cikin farji, shikenan kuma saboda tsari da Allah ya ajiye Sai ka ga wannan maniyi ɗin ya haɓaka, ya girma, har kuna iya kwatanta lokacin da za a haifa, saboda akwai tsari. ‘Yan uwa, in kuna so ku ci gaba, ku sanya tsari a rayuwarku, ku bi tsarin Allah, shine mafita. Sun makana alaƙatan, sannan kuma sai ya zo ya zama gudan jini. Ikon Allah kawai, Allah ya tsara. Kaga yadda ka karanta yadda ake ɗaukan ciki. In ba za ka iya karantawa ba, ka lura da matarka in ta zo aihuwa ko in cikin ya girma, ka tambaya yaushe har abubuwan nan suka faru ne. Ita kanta kaga halittarta za ta canja. Da ba ta da ruwan nono, yanzu ya samu. Daga ina yake? Wa ya tsara wannan? To summa kana alaƙatan, sai ya zama gudan jini, fakalaka fasawwa, sai Allah kuma ya yi halitta daga gudan jinin, daga gudan tsoka, ya mayar da shi gudan tsoka, babu kai, balle a samu hanci da ido da baki, babu wuya, balle a samu ƙirji, babu hannu, babu kafa, babu komai, tsoka wacce za ka iya ɗauka ka taune ta, ita ce mudga. Yana kaiwa kwana 120 yana cikin wannan yanayi, to kawai sai ya koma ka ga kai ya tsiro, hannu ya tsiro, ƙafa ta tsiro. Ha? Sai ka ga ido, sai ka ga baki, sai ka ga hanci, ka ga kunne, duka waɗannan Allah ya suranta. A wani waje ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifa yanda ya ga dama. Ka je ka kalli, in kana da 'ya'ya, ka je ka kalle su, ka dubi Awwalu da Sani, sai kaga sun bambanta. Ina fata ana fahimta. Waye bambanta su? Wacce ko uban ne? Kaga Allah ne ya suranta su yanda ya ga dama, sai yayi wani dogo, ha, sai yayi wani gajere, sai yayi wani mai saurin cika keke, wani kuma ya shi siriri, duk abin da ya ci ba zai yi kauri ba. Ba akwai ba? To kuma wannan ba dalili ne na kai ka yi wa mutum dariya ba, ko ka masa gori, da Allah ba mu waje gaje, dan kai dogo ne ka zagi gajere, me a ciki? Kai kanka dogo, nawa ka biya aka yi ka dogo? Wauta ce, wauta ce ga ɗan adam ya kushe halittan ɗan adam wanda shi ba shi ya yi wa kansa ba. Ce da Allah dubi shi baƙi ƙirin. To kai da kake farin, nawa ka biya aka maka fari? Har ma yanzu aka samu masu koɗa kansu wai don kar a ce musu baƙaƙe. Oho dai, da mun ganka mun gane cewa koɗaɗɗiyar atamfa ce. Abin ya fara zama fa abin mamaki, namiji bilicin, mace bilicin. Me na bilicin? Wallahi inda za ki lura kin fi kyau kina bakar, sai dai ba za ki iya dawowa baka ba, amma dai bakar ta fi kyau. Wacce Allah ya yi ta baka ta fi kyau a bakarta, wacce Allah ya yi ta wankan tarwada ta fi kyau a wankan tarwadarta, wacce Allah ya yi ta fara ta fi kyau a farin nata. Tsari ne na Allah, ba a so ka canja halittar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci waɗanda suke canja halitta. Na amma canja halitta fa ba duka ba ne laifi. Ha? Idan aka halicci mutum amma hancinsa ba ƙofa, ta toshe, wani abu ya toshe, ku kai shi a masa operation a canja halittar Allah ya dinga shan numfashi. Ka gane?
Kar ka zo ka ce a hadisi ya kai da Allah tafi, ko ina ake sa hadisin ne? Ai ba haka ake karatun ba. Ai abin da ya hana mu mu gane kenan, ba a bambance tsakanin kitse da rogo, tsakanin zare da abawa, tsakanin tsakuwa da aya. Ya kamata a dinga bambancewa tsakanin siga da gishiri, duka farare ne amma aikinsu daban-daban. To ba ko ina ne ake istishhadi da hadisi ba. Idan aka halicci mutum kafarsa haka yana tafiya a gwaggwaɗe, sai a kai shi wajen orthopedic doctor, sai ya karya, ya daidaita, ya canja halittar Allah. Nan ba laifi ba ne canja halittar Allah. Ina fata ana fahimta. Inda yake zama laifi shine inda ya zama na ba gaira ba dalili. Abinda za ka iya rayuwa comfortably, ka yi rayuwa a halittar Allah, sai ka ƙi yadda da wannan, sai ka ce wai baka burge kanka akan haka ko baka burge su, to shine ake magana akai. To saboda haka thumma khalaqa, sannan ya halitta, fasawwa, kuma ya daidaita halittar ɗan adam. Ka kalli yadda Allah ya halicci ɗan adam da kyau ka gani. Ka kalli mutum a tsaye a dire, kar ka kalle shi bayan ya kasan wani lokaci idan mutum ya yi shekaru sai ka ga ya ɗan sunkuya. To ka kalle shi tun yana dire ɗin nan, sai ka ga babu halitta da ta kai mutum direwa, babu halitta wanda yake kusa da mutum a wajen kyawun kira shine doki. Faja'ala minhu zawjayn dhakara, sai Allah tabaraka wa ta'ala daga wannan kuma halitta sai ya sanya nau'i biyu, azzakar wal unsa, namiji da mace. Zaka ga wani family din, wani iyalin ana ta aihuwan mata, wani ana ta aihuwan maza, wani wanda yake, wani kuma a haɗa musu. Domin Allah daman ya ce shine yake da sammai da ƙasa. Lillahi mulku samawati.
لله ملك السماوات والأرض.
Aha.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Au.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Wa yaj'alu.
يجعل من يشاء عقيما.
Aqima. Ka gani? Allah ne yake da mulkin sammai da ƙasa. Yana ba wanda ya ga dama mace. Ka san wani da an ce an haifi mace a gidan shi, da ka gan shi za ka gane mace aka haifa. Me ya faru? Wai an kuma. An kuma me? Wai mace ta haifi mace. To me laifi a cikin mace ta haifi mace? Inda ba a haihuwar mace, in mace ba ta haifi mace ba har mace ta haife ka. Haihuwar mace matsala ne? Dan mace ko ba dan mace kake ba, kuma ka zo kana rena mata. Yana daga cikin rena mata ma ka zo shan kwana a mota sai a dan maka tukin rashin kwarewa, in ka waigoyo ka ga mace a ciki, ashe ma mace ce, ka ji wai wace. To ita ba za ta iya yin wata matar in ta fita a guje da mota sai ka yi mamaki. Mace halitta ce ta Allah, ku girmama ta. Shi Allah shine yake halittan, yake ba wanda ya ga dama mace, kuma ya ba wanda ya ga dama namiji, ko kuma ya gwama maza da mata, kuma ya sa wacce ga dama ya mai da ita juya ba ta aihuwa. Ha? To nan ma kar ka zo ka ce tunda Allah ya yi ta juya to ba a canja halitta. A'a, a je wajen likita a yi mata BP, me kuke ne? BF me? Eh? IBF, yawwa, wannan ya san abu. A yi mata IBF, a sa mata ta, amma a kowanda shari'a ba ta yadda da shi ba. To da haka shi kenan, yanzu kaga ya sanya mace da namiji, ai namiji da mace. Anan ya ce Faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa. To anan karka yadda Allah ya yi ka namiji kuma ka zo ka canja ka koma kamar mace, wai ka mai da kanka kuma wai kai ana kwanciya da kai. Haba da Allah, yanzu kai yayi kyau haka? Bai yi ba. Da haka sai ya ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, ashe yanzu wannan bai da ikon ya sake rayar da matacce. Ha? Yanzu don Allah ka kalli motarka, ka siyo mota sabuwa dal, kana tukawa sai wani ya laƙaddar Allah ya buga maka ita, ya kwantsa mama ita. To sai wani ya zo ya ce maka ai kamfanin da suka yi wannan motar ba za su iya gyara ta ba. Za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Saboda me? Tun da dai suka iya yin sabuwa, to za su iya gyara wannan. To balle Allah ya halicce ka kuma ka ce ba zai iya ta da kai ba? To shine anan ya ce wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa min nutfatin idha tumna. Sai ya ce wa anna alaihi
وأن عليه النشأة الأخرى.
Wa anna alaihi nash'ata al-ukhra, kuma lallai ya zama lallai ne a gare shi, wato ya kaddara ya tilasta wa kanshi, shine alaihi, wato ya zama dole a gare shi. To shi ba a masa dole, amma shi yana wa kansa dole. To ya tilasta wa kanshi sai ya sake yin tashi na biyu, halitta ta biyu, a yi wata duniyar da ba wannan ba, saboda a je a yi tambayoyi, a tambaye ka wai da Allah ya kawo ka duniyar shi, ka san dai ba duniyar ka bace ko? Ko da yake ka iya rigima ka ce ai mu ne Najeriya. Mene? Wai ka ji wai su ne Najeriya. Haka za ka ji mutum fa yana faɗa, ko kunya baya je ce mu ne Najeriya in baka sani ba. To kafin a haife ka suwaye Najeriya? Kuma ran da ka mutu suwaye Najeriya? Najeriya ta Allah ce. Allah ya jarabce ka ya baka mulki na wani ɓangare nata, ba haka ba? Ko da an ce kai ne shugaban ƙasa misali ko gwamna, to ikonka har yanzu takaitacce ne, kai ne baka gane ba. Ba kwanan nan aka cire wata daga minista ba, ta leko ta koma, ba haka ba? To amma masana siyasa ai sun ce ba ra'ayin shugaban ƙasa ba ne cire ta, ko wasu a jihar da ta fito ne aka sa aka ga wai ba ta cikin wani group, wani cycle, aka ce kai wannan ba ta isa ba, cire ta. Sai ce ok, sai aka cire ta, baiwar Allah. To bayan da za a yi haka Allah ya kaddara mata. Amma ta burge ni, naji ta ce ita ta yadda kaddara ce ta Allah, ba ta damu ba. Abin da ya fi damun ma mutane shine yarinya ce karama. Ba ina nufin ba ina magana akan ba wa mace matsayi ko shugabanci ba, a'a, ba nan nake kallo ba. Ina kallon damawa da matasa. Yana daga cikin abin da za a gyara ƙasar nan da shi. Duk wanda ya kai sa'ana, go relax, ya je ya huta, ya bari masu jini a jika su juya injin ɗin Najeriya ta sauya. To amma wannan fa zai ɗau lokaci. Abin da ya sa shi ne har yanzu ba ma son 'ya'yanmu ma tukun, balle 'ya'yan wasu. Ai in kana son 'ya'yanka, in dai da gaske kana son ɗanka, to yi masa tarbiya ya fika. Kyan ɗa? Ban ji ba.
Ya na ji kuna faɗa ƙasa ƙasa ƙasa. Kyan ɗa? A wannan mun canja wannan. Ya fi ubansa, yawwa. Kyan ɗa ya fi ubansa. Duk ɗan da ya gaji ubansa rago ne. Ai duniya gaba ake so ta ci, ba baya ba, ba tsayawa kuma ake so ta yi stagnant a wuri guda ba, so ake ta ci gaba. Daka idan 'ya'ya suna fin iyayensu, amma fa a wajen alheri, ko ba haka ba? Kyan ɗa ya fi ubansa a me? A wajen alheri. In babanka shawaraki ne, to karka yi kaman shi, karka zama, karka fi shi shawara kanci, sai ka kasa shi, ka canja, kai ka zama na kirki. In babanka ɗan ta'adda ne, to karka zama ɗan ta'adda. In babanka mutumin kirki ne, ya taɓa yin minista, to kai mu ganka kana ƙoƙarin zama shugaban ƙasa. Amma wannan ba zai yiwu ba sai in iyayen suna son 'ya'yansu, suna musu tarbiya, suna musu training, suna grooming ɗin 'ya'yan wasu su zama tare da nasu, su haɓaka su su zama wasu. Shi yasa 'yan siyasa kamata ya a ce idan ka yi gwamna, mu ga ka ɗauko ɗan wani yaro matashi, ka ce ka yi grooming ɗin shi, ka yadda zai iya riƙe jiha. In ka yi minista, mu ga ka ɗauko wani ɗan wani, ka yi grooming ɗin shi. In ba za ka iya ɗaukan ɗan wani ba, to alal aƙalla ɗanka ka yi grooming ɗin shi mana, ka mayar da shi, shi ya zama yana abin nan. Amma kun hana 'ya'yanmu su zama wasu. To amma mu fa muna da wayo. In kuka ce ba za ku bar su su yi boko ba, sai mu koya musu jan Alkur'ani. To ya za ku yi? Ko nan ma za ku haɗa ne? Ai ba ku isa ku hana su ba. To shikenan, a dinga ƙoƙarin ciyar da duniya gaba, shine mandate ɗin ɗan adam. To shi Allah, wa anna alaihi nash'atal ukhra, lallai Allah wajibi ne akan shi ya sake ta da duniya, ta da mutane kashi na biyu, don a yi hisabi, don a tambaya, a ce wai da ka zo duniya kai shekaru kaza a duniya, me kai? Ka ɓata lokaci ko ka yi amfani da lokaci? Wallahi azim, duk wanda ka gan shi a wuta, laifin da ya yi shine ya ɓata lokaci a duniya. Ya ƙi yin amfani da lokacinsa wajen yin abin da ya dace. Shi yasa duk wanda zai je wuta, abin da zai roƙi Allah ɗaya ne. Ha? Me ka ce? To karanta mun mana in ji.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
La'alli.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Kalla.
كلا إنها كلمة هو قائلها.
Wa min
ومن ورائهم برزخ إلى يوم
yub'athun. Ka gani? Hatta idza jaa ahaduhumul maut. Har sai lokacin da shi ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, daidai ne. Har sai lokacin da mutuwa ta zakke wa ɗayansu, qala rabbirji'un, sai ya ce Allah a dawo da ni mana. Matsala ce maimaita aji. Bari ma in kwafi maganar wani daga cikin 'yan siyasan ƙasar nan, ya ce duk wanda ka ga ya maimaita aji daƙiƙi ne. A ni fa ban san shi ba. Ka gane? To duk wanda ka ga a lahira ya zo zai mutu, tun daga mutuwa za a fara nuna wa mutum ya yi matsala, sai ya ce Allah a dawo da ni in komo yaro, in yi rayuwa mai kyau, la'alli a'malu salihan, don in dinga aikata mai kyau, fi ma taraktu, cikin abin da na bari a baya. Sai Allah ya ce kalla, ce o'oho, ai ba taɓa yi ba balle a maka. Innaha kalimatun, magana ce, huwa ƙa'iluha, yake faɗa, wacce ba ta da wani empty statement ne, Wa min wara'ihim barzakhun ila yawm yub'athun. Kuma a bayan su rayuwar da suka yi a duniya akwai barzaku, akwai transition camp da za a zauna a ciki har zuwa ranar da za a yi tashin kiyama. Wannan transition camp din, a transit camp din da za a zauna shine kabari. Za su je a yi wata rayuwar a kabari tuku ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a yi tashin kiyama. To don haka Allah ya ɗauka wa kansa, ya wajabta wa kansa sai ya maimaita rayuwar nan, sai an sake. Baka isa ka ce daga duniya ya isa haka ba. Ka san wai Bahaushe in ya gama rikicewa sai ya ce wai daga duniya sai Kaduna. Kaga Kaduna kuwa. Allah ya sa mu dace. Wa annahu
وأنه هو أغنى وأقنى.
Wa anna.
وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى.
Ba su kaɗai ba ne ai.
وثمود فما أبقى.
Akwai wasu.
وقوم نوح من قبل.
Akwai wasu.
إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Saura ɗaya.
والمؤتفكة أهوى.
Fagashaha.
فغشاها ما غشا.
Fabi ayyi.
فبأي آلاء ربك تتمارى.
To ka gani sai ya ce wa annahu huwa agna wa aqna, kuma shi Allah shi ya fi wato wadatarwa, shine mai wadatarwa. Shi Allah shi yake wadatarwa ya baka dukiya in ya ga dama. Ha? Wato nan kuma ba fa ana ce maka kar ka yi aiki da ƙarfin da Allah ya sa a jikinka ba. Allah ya sa maka ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙarfin hankali, ka yi tunani. Karka ce ai wa man qaddara Allah haqqa qadarihi. Kuma wannan babu a Qur'ani ba, ayar Bahaushe ce. Kawai in yayi nufin lalacewa ya kwanta ya ƙi yin sana'a ya ƙi yin ƙwazon nema, kawai sai ya ce wai wa man qaddara Allah haqqa qadarihi, ai haka Allah ya kaddara. Ko kuma ya ce ai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. To aiko ba zai ci akan kari ba, kuma ba zai ci da ɗumi ba, kuma ba zai ci mai daɗi ba. Ina fata ana fahimta. In kaga ka fara wannan tunanin Allah ya kaddara ma ba za ka ci mai daɗi ba ne. Bahaushe ne fa saboda yana so ya lalace zai zauna a gindin inuwa ya ƙi zuwa sana'a. Sai wani ya je ya wahala ya yi sana'ar ya dawo, in ya gan shi a cikin mota mai kyau sai ya ce ku ci a nan, a gindin inuwan ne za ku ci a can? Saboda Allah ka taɓa ganin wanda ya ci lahira a gindin inuwa? Ai ta fi duniya wuya samu. So da haka kawai in kana neman duniya tashi ka yi da gaske, in kana neman lahira tashi ka yi da gaske, balle kuma in kana son duka biyu. To shi Allah mai wadatarwa ne. Wato nan ana nufin bayan ƙoƙarinka, to bai ƙoƙarin ba zai yi amfani ba sai Allah ya so ya wadatar da kai. Wa aqna, kuma yake sanya ƙana'a, yakan sa dukiyar ta zama taka ce, mallakarka ce. Malamai sun yi saɓani akan fassarar aqna, amma fassarar da tafi kyau kenan shine Allah shi ke wadatarwa kuma ya mallakar ma da dukiyar, kaga ba ka son rabuwa da ita. Don haka wa annahu huwa rabbu shi'ra, kuma shi Allah nan shine ubangijin tauraron nan mai haske da ke sama. Wato ya nuna maka abin da yake ƙasa gaba ɗaya nashi ne, tunda shi yake wadatarwa. In kana so ka gane haka sai ka duba hanyoyin arziki gaba ɗayansu, ko dai su zama hada-hada ta kasuwanci, ko kuma su zama noma, ko kuma su zama tono ma'adanai, ko kuma su zama sarrafa ƙwaƙwalwa. Duka wanda ya samu kuɗi da kowace hanya ta neman kuɗin nan, wane ne ya yadda ya samu kuɗin nan?
Allah Maɗaukakin Sarki. Ashe duka abin da ake yi na hada-hadar dukiya mallakarsa ce, ita kuma hada-hadar dukiya ta game kowane ɓangare na rayuwa. Duk abin da ka gani a duniya wani yana iya samun kuɗi da shi. Bari in ɗauko muku musibu biyu na kwana-kwanan nan. Ba an yi wata annoba wai ita ba cash ba, ko ba yi ba? Lokacin da aka yi ta, wasu ba mahaukatan kuɗi suka samu ta wannan hanyar ba? Ba shine aka ce za a binciki CBN ba? Ko ba magana da ake ba kenan? An ce za a binciki CBN. To muna ba wa wannan shugaban ƙasan goyon baya akan wannan. Yana daga cikin abin da zai yi wa Najeriya na arziki bayan ya mana mara daɗi, ba na ce na tsiya ba, kasan ba a gaya wa manya haka. Bayan ya mana mara daɗi, ya ƙara, ya sa kuɗin mai, an cire subsidy, muna shan wahala, to ya kwato mana abin da aka wawure a CBN. Amma a yi a hankali, kar a je a ɗebi mara laifi a wahalar da shi, a kyala masu abin nan. Kasan shari'o'in Najeriya da bincike, shi yasa na ji ma wasu sun ce ba ma binciken da ya sa ba irin wannan za a sa ba. Wasu masana ne suke magana, wai a samo independent auditors ne ko menene, ba masu bincike ba. To mu dai ala ayyati halin mu ba wannan ne damuwar mu ba. Damuwar mu dai a matsa gyada ta yi mai, ta yi mai, shikenan. A fitowa da 'yan Najeriya dukiyoyin da yake haƙƙinsu ne, a dawo da shi baitul malin ƙasa a yi aiki. Mu abin da muke so kenan. Na'am. Eh, ban ce ka yi inkari ba dama. Na'am. Kaddara kala biyu kace? Kaddara iri biyu ce. Akwai kaddara wacce take ana kiranta shar'iyya, akwai kauniya. Akwai yadda Allah ya kaddara duniyarsa ta gudana. Shi ne ya kaddara a sha giya, amma bai shar'anta ba, ba approval a kai, amma ya ƙyale a yi. Akwai kaddara kuma shar'iyya, shi ya kaddara a yi sallah, amma ya yi approving ne, ya ce zai ba da lada. Wayannan su ne nau'in kaddara guda biyu, ko ba su kake magana ba? To ya yi daidai. Na'am. Haƙƙinsu. Eh.
An samu agent da ake ba su kuɗi guda 36 su ne an kama su
M me?
Agent ɗin wanda suke saka kuɗi su ba su.
Eh.
An kama 32 yanzu.
Ya yi daidai.
Amma ba a sakar ba, saboda haka duk inda kuɗin yake sai an fito.
Allah ya sa a fito da su. Abin da muke gudu shine kada mai kamowa a kame shi ya sake wanda ya kamo. Kada kuma a je kotu, alkali mai ɗaurewa a ɗauro shi ya sake wanda za ya kamata a ɗaure. Kada kuma a je a ɗebi lauyoyi san san su cika benci, su ta sake layi har a saki wanda ya laifi. Mu shine abin da ba masu. Domin an daɗe ana kama masu laifi a Najeriya, ko kuma a yi list ɗinsu a ce an gano su, amma sai ka ga wato kamar malam ne ya samu farfesu amma na shirwa ya gyare. To yanzu me zai biyo baya? Shiru. Malam ya ci shirwa kenan. Allah ya sauke. Allah ya sa mu muna musu fatan alheri, muna fatan a ci nasara wajen hukunta su, ba su kaɗai ba, da kuma 'yan ta'adda da suke ta'addanci a ƙasar nan, da su da masu ɗaure musu gindi daga cikin gwamnati da wajen gwamnati na cikin gari. Kwanan nan ma aka ce an kama wata 'yan leƙen asiri ta 'yan ta'adda a Zamfara. Suna da agents fa a cikin mutane.
Wallahi wani aka kamo shi za ku sha mamaki. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce wa annahu huwa rabbu shi'ara wa annahu
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى.
Wa annahu ahlaka adanil ula. Kuma shi ɗin nan, shi Allah maɗaukakin sarki da kake jinsa ana gaya maka yana da kaza, yana iya kaza, to ka gane fa shi ne ya halakar da adawa na farko, su ne ƙaumu Hudin kenan. Wa ila adin.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Kaga an aika wa adawa ɗan uwansu Annabi Hudu, ya ce mutane na, ku bautata wa Allah, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. To amma kaga suka yi taurin kai. Shine a wani waje can ƙasa za mu same shi wajen Suratul Fajiri, inda Allah yana cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Irama.
إرم ذات العماد.
Allati
التي لم يخلق مثلها
fil bilad. Ka gani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Ka bani labari, baka ga yanda Ubangijinka ya aikata da adawa ba? Wayannan adawa su ne Iram, sunan kakansu ne Iramu, to shine aka yi musu laƙabi da shi Zatul Imad, wanda yake da ginshiki. Su suna da manya-manya ne, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, waɗanda Allah bai halicci irinsu a bayan ƙasa ba. Ƙarfi ne da su manya-manya, kuma ga su da ƙarfin tsiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya halaka su, amma da ya tashi halaka su bai ɗauko abin da yake a ido yana da ƙarfi ba. Ka sa akwai abin da in aka faɗi sunan shi sai ka ji ma kaman ba ƙarfi. Kamar me? Iska. Kaga da ita muke rayuwa, ha? Ita muke sha. Ruwa da kake sha menene? Iska ce. Oxygen ne da hydrogen ko? Oxygen guda biyu ba shine H2O ba? H ɗin yana wakiltar mai hydrogen, 2O kuma yana abin nan wakiltan oxygen guda biyu ko? To oxygen menene? Iska ce. H2O ba? H2O wato 2 guda O guda biyu ba shine oxygen ba? To oxygen menene? Iska ce. Kaga idan an ce iska sai ka ɗauka ba wani abu bane mai bala'i. To amma wa'annan ƙarfafan mutanen sai aka aiko musu da rihin sarsarin atiya.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Sakharaha.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Fatara alqauma.
ترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Ka gani, sai Allah ya aiko musu da iska mai guguwa. Me ake kiranta ne guguwa? Ya ko wani sunan ta yi ƙarfi sosai, something like tornado ko me?
Tornado, yawwa. Aka turo musu ita guguwa, wacce kasan in iska ta zama guguwa sai ta zo ta tumbuke bishiya, ta yi sama da ita, ta doka, ta kai wani waje ta doka, ta rusa gini, ta kwashe kwano, ta yi menene. To haka Allah ya turo musu atiya mai tsanani. Allah ya hore musu, ya horas da ita a kansu. Ba sakharaha lahum ba, sakharaha alaihim, ya horar da ita a kansu. Saba layalin, kwana 7, wa samaniyata ayyamin, da yini 8. To shi yasa ya ce wa annahu ahlaka adan ula wa samuda. Ka san mu muna cewa wa annahu ahlaka adanil ula, adanil ule ko wa samuda. Lokaci yayi, to za mu tashi in Allah ya kai mu wa annahu ahlaka adanil ula wa na'am.
Inda an ɗan adam da yau.
Eh.
Shin yau ɗin nan kala ɗaya da tun daga da baki da
A'a, Allah da ya halicci ɗan adam da ƙasa, ko da yake kai ka ce yumɓu, kuma duka haka ne. Allah ya halicci ɗan adam da ƙasa, wato yumɓu mai ruwa. Akwai clay ko? Yawwa, wanda take soili ce kuma tana haɗe da ruwa. To shine Allah ya damƙa. To da ya damƙo sai ya zama duk irin jinsin ƙasa, kala-kala na ƙasa ya haɗo su. Shi yasa sai ya zama 'ya'yan Annabi Adamu suka zama kala-kala. An gane? To shine Allah ya halitta. Kuma da ya halitta, ya kera annabi Adam ɗin, ya gina shi da hannunsa, sai ya ƙyale shi sai da ya ƙeƙashe, ya bushe, ya zama tsingaro. Ina jin akwai wannan Hausar ko? Tsingaro. Ka san tsingaro? Me tsingaro? Kasko. Yawwa, wanda in an buga zai yi amo. Yawwa, to iri sai da ya zama haka sannan tukun ya hura masa rai. Shi yasa theory din cewa Allah ya halicci mutum da ko suna cewa su ba Allah suke cewa ba, galibi masu theory suna cewa component huɗu ne suka haɗu suka samar da mutum: ƙasa, ruwa, wuta da iska. Wannan za mu yi magana a kai wani lokaci. Allah ya sa mu dace.
Ashe kenan wani ba zai goranta ma wani ba, ta wajen shi fari ya goranta a baki, ko shi balarabe ko bature ya goranta ma.
Ai racism mummunan laifi ne a musulunci. Shi yasa manzo Allah ya ce laysa minna man da'a ila al-asabiyya, laysa minna man qatala ala al-asabiyya. Baya tare da mu duk wanda ya kira zuwa ga kabilanci, yake cewa kabila ta tafi taka, ko kuma ya faɗa saboda kabilanci, saboda kare arewa, saboda kare Hausa Fulani, saboda kare Bahaushe, saboda kare Bafulatani, saboda kare 'yan jiharmu, saboda kare 'yan ƙananan hukumominmu. Duk wannan kurafat ne, ba musulunci ba ne. Musulunci dan musulunci kawai ake yinsa. Sannan ɗan adam shine tushen abin da musulunci yake kira zuwa ga a girmama kowane ɗan adam, ba regardless of geographical location, race, color, language, a duka ba wannan ba su da mahimmanci. Mutum dai yana da mahimmanci. Abin da ake so ka lura da shi a jikin mutum ba halittarsa ba, quality ɗin shi, me qualification ɗinsa, me yake da shi da zai offering ma bil adama, shi ake kula da shi. A cikin wato barin ma misali, ba mu je lahira ba, a nan duniya wannan likita ne yana wa mutane operation su samu lafiya. Wannan magini ne yana gina wa al'umma gidaje su samu wurin kwana. Wannan soja ne yana kare al'umma.
Wannan kuma yana zaune baya aikin komai, ba siɗiɗi ba saɗaɗa. To saboda rashin fahimtar rayuwa za ka iya samu yana zagin waɗancan, yana cewa banza ne su. Sai ya fake a jikin addini sai ya ce su banza ne. Kuma ga su suna da amfani. Limaminka ya je wajen likitan nan, an masa operation, ya samu lafiya da ikon da izinin Allah. Likitan nan bai da amfani? To shikenan sai wani mamun limamin nan wanda shi bayi da sana'a, ana wata magana a unguwar sai ce da Allah ku rabu da shi, arnan banza. To cire banzar da Allah, yana da amfani, ya amfanar da liman. Alal aƙalla ka gane banzan nan ƙarya ce ko? A wannan satar ɗin ba je lahira ba tukun, balle ka ce mana Allah bai karɓi nakan mun gani ba tukun. Yanzu claim ne kake da shi na?
Na ce kare banza da wofi.
To kaji, Allah ya sa mu dace. Da haka mu daina wannan tunanin a harkar duniya kowa yana da amfani shi. Na'am.
Jazakumullahu khairan.
Amin, na gode.
Khairan jaza'i.
Jazakallahu khaira, na gode ranka dai. Na'am.
Alaga wata wani Allah an yi magana akan irin masu shafe-shafe kamar irin bleach ɗin nan maza da mata.
Na. Haka.
Akwai za ga wanda irin kuraje kamar yana fito musu a fuska haka.
Magani ne, ba laifi ba ne. Duk wanda yake da magani, duk wanda yake shafawa saboda magani, babu laifi. Wanda ya shafa magani amma maganin yana sa, galibin maganin kuraje na fuska suna da kamanni na bleaching, da su ma ake haɗa wasu bleaching ɗin. So saboda haka wanda ya shafa don kawar da pimples bai da laifi. Allah ya sa mun dace. Lima mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعائي. سبحان ربك رب